الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 16 ga watan Jimadal Ula, shekara ta 1441, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 12 ga watan 1, shekara ta 2020. Muna darasi na 58 a cikin wannan littafi mai albarka na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Shekhu Da'wat Islamiyya Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Idan za ku iya tunawa, muna cikin bayani dangane da abin da Ibn Qayyim ya kawo na bayanin aikin hajjin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda ya yi shi a aikace. Duk wurin da Annabi ya tsaya, duk wurin da Annabi ya je, duk wurin da Annabi ya tafi, Ibn Qayyim ya yi mana bayani don a yi koyi da shiriyar Annabi din akan abin da ya shafi aikin hajji. Za mu tashi kan cikin bayani dangane da dawafi. Yanzu ga Annabi nan zai fara yin dawafi sallallahu alaihi wasallam. Tun da wancan satin ya mana bayanin yadda gashi ya shigo ɗakin Ka'aba, ya shigo harami, ya shiga masallaci, yanzu zai fara dawafi. Sai ce wa ramala fi tawafihi hadhihi al-thalatha thalathatu al-ashwaq, wa qama bayna khutahu واطبع بردائه فجعله على أحد كتفيه، وأبدى كتفه الأخرى ومنكبه، وكلما هذا الحجر الأسود أشار إليه واستلمه بمحجنه وقبل المحجن، وهو عصا محنية الرأس. Yace sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara tawafi, sai yayi ramal. Idan an ce ramal, ana nufin sassarfa. Yayi sassarfa, yayi fufuti haka da ɗan sauri-sauri, zagaye guda uku: zagayen farko, zagaye na biyu, zagaye na uku. A tawafin qudumi, idan mutum zai fara yin tawafi ya zo ɗakin Allah, zagayen farko zai yi da sauri-sauri, sassarfa, zagaye na biyu ma haka, zagaye na uku. Sannan wa qaraba baina khutahu, ya wato kusantar da takunsa, ma'ana steps ɗinsa, yana ɗagawa yana takawa, yana ɗagawa yana takawa, ba gudu yake yi ta yadda zai miƙe kafansa can ya faɗa can ba, a'a. Wattaba bi ridaihi, yayi abin da ake ce da shi al-ittiba. Al-ittiba shine wato mutum ya ciro kafaɗarsa ta hannunsa na dama ko na hagu, a ɗauko rawanin a yafa shi a ɗaya ɓangaren, ɗaya ɓangaren a bashi a buɗe. Kamar yadda ka lulluɓa zani a jikinka, to sai ka fidda kafaɗa ɗaya, ka yafa sauran ɓangaren zanin a ɗaya ɓangaren, shine ittiba. Wa abda katifahu al-ukhra wa mankibahu, ya bayyana ɗaya kafaɗar tasa, an gane ko, ya fitar da ita fili, dantsan hannunsa a fili, nan kafaɗarsa a fili. Wa kullama hada al-hajar al-aswad ashara ilayhi, ya fara zagaye. Duk lokacin da ya zo hada daidai hajar al-aswad, wannan dutsen da ake sumbanta, to shi Annabi sai ya yi ishara, sai ya nuni. Wastalamahu, wato bi mihjanihi, sai ƙoƙarin taɓa shi da itacensa. In an ce itace, mihjan, ana nufin wato sanda ko gora, shine mihjan. Wa qabbala al-mihjana, sai sumbanci wannan gora ɗin. Saboda cunkoson mutane kuma yana kan abun hawa, sai miƙa gorarsa haka, sai ya taɓa wurin hajar aswad ɗin, kamar hannu ya taɓa ne, daidai ne, sai kuma ya sumbanci hannun. Wa huwa asan mahniyatul ra'si. Idan baka san me mihjan ba, wato ita ce Sandar da take da karkataccen kai. Ba shi ne gora ba? To ita ce gora, da ita Annabi yake da tafiya, kuma yana da ita, ya mallake ta. Wa sabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu istalama ar-rukn al-yamani. Abu na gaba, ya tabbata daga gare shi cewa ya taba, istalama, ya taba rukunin yamani, ɗaya an na farko kafin Hajar Aswad, yakan taba shi. Walam yathbut anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qabbalahu, amma bai tabbata cewa ya sumbance shi kamar yadda ake sumbantar Hajarul Aswad ba. Kenan abin da ake nuna mana, shi rukunin yamani, wannan abin na farko kenan, tabawa ake ko shafawa ake sai a wuce. Amma waɗanda ba su da karatu ko ba su zauna wajen masu karatu ba, za ka ga shi ma sumbanta ake, a rungume shi kuma a sumbance shi, wanda wannan ya saba sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce bai tabbata cewa sumbance shi ba. Sannan wala qabbala yadahu inda istilamihi, kuma Annabi bai sumbanci hannunsa ba a lokacin da ya shafi ko ya taba shi wannan rukunin yamani din. Wa sabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qabbala al-hajar al-aswad, wa sabata anhu annahu istalamahu bi yadihi wa wada'a yadahu alayhi thumma qabbalaha. Amma ya tabbata daga Annabi cewa ya sumbanci Hajar al-Aswad, wannan dutse baki. Na gaya muku ya tabbata a riwaya cewa dutse ne na gidan aljanna. Shi yasa ake so duk lokacin da ka zo zagayen ka na dawafi ka taɓa shi. Dutse ne na gidan aljanna, dutse ne na gidan aljanna. Ya ɗora hannunsa a kai, thumma qabbalaha, sannan ya sumbanci hannun. Idan ka iya sa kanka kai da kanka, ka zura kanka ka sumbance shi, yayi daidai, baka saba shari'a ba. Amma in baka iya ba ka taɓa, to sai ka sumbanci hannun. In haka ma bai yi ba, kawai ka yi ishara, ka yi nuni, ka wuce. Kokawa da shiga turmutsutsu da cunkoso, tura mutane da danna wani, da tsaya a bi layi wajen minti 40 kafin a taɓa, duk yana cikin abubuwan da sun saba shari'a. Ba wanda ya ce sai ka bi dogon layi wajen za ka taɓa shi. In ba dama, kawai ka yi ishara ka wuce. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Babu kunci, ba a sa kunci a cikin addinin ku ba. Wa sabata anhu annahu istalamahu bi mihjanihi, ya tabbata cewa ya taba shi da itacensa, wannan gora ɗin. Fa hadhihi salasu sifat, waɗannan su ne sifofi guda uku da aka rawaito Annabi ya yi dangane da Hajarul Aswad. Wa zakara Tabarani bi isnadin jayyidin annahu idha istalama ar-rukna qala. Sai kuma abin da ake faɗa in an sumbanci shi Hajar al-Aswad ko rukunin yamani din, abin da ake faɗa ana cewa bismillahi wallahu akbar, bismillahi wallahu akbar. Riwayar Imam Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir, mawqufan akan Ali bin Abi Talib, da isnadi ingantacce. Duk da cewa wasu a riwayar Imam Baihaqi kan yake so na shi magana cewa Tabarani ne ya rawaito shi, malamai sun ce akwai wahami a ciki, ba haka ba ne. Addu'ar da ake yin an shafa Hajar al-Aswad: bismillahi wallahu akbar. Wa kullama ata ala al-hajar al-aswad qala Allahu akbar. Duk lokacin da kuma ya zo daidai gurin zai ce Allahu akbar. Duk zagaye Allahu akbar a iya Hajar Aswad. In an taɓa, bismillahi wallahu akbar. ولم يستلم صلى الله عليه وسلم ولم يمس من الأركان إلا اليمانيين فقط. A cikin ɗakin Ka'aba gaba ɗaya ba inda aka rubuto Annabi yana taɓawa in ba wannan ɓangarorin guda biyu. Wannan magana tana da muhimmanci mu gane. Duk ɗakin Ka'aba ba inda aka shar'anta maka ka taɓa da sunan ibada ba in ba wannan rukunai ne al-yamaniyai ne, rukunan nan guda biyu. Rukunin yamani na farko Hajar Aswad. Duk wanda kaga yana taɓa wani guri a cikin ɗakin Ka'aba ba wannan ba, to wannan wani abu ne nasa sabo ya zo da shi. Kuma idan ya yi ne da sunan addini, to ya zo da bid'a. Sai dai kawai mutum watakila in ya gama ɗawafin dan daidai a ce ya ji dai cewa dai ya taɓa ɗakin Ka'aba, to ka iya zuwa ka shafa ka taɓa, ba a haramta ba.
Amma dai ba shari'a ce ta ce wai dole sai ka taɓa wani wuri ba wannan wurare ba. Kun fahimci wannan? Falamma faraga min tawafihi ja'a ila khalf al-maqam فقرأ واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، فركع ركعتين والمقام بينه وبين البيت، قرأ فيهما بعد الفاتحة بسورتي الإخلاص، وقراءته الآية بيان منه المراد منها لله بفعله. فلما فرغ من صلاته أقبل على الحجر فاستلمه، ثم خرج إلى الصفا من الباب الذي يقابله، فلما دنا منه قرأ إن الصفا والمروة من شعائر الله، أبدأ بما بدأ الله به. وللنسائي ابدأوا بصيغة الأمر كنا على الأمر. Malam yake cewa yayin da ya gama dawafinsa, yanzu mun gama dawafi. So abin da ya kamata mu gane, dawafi zagaye ne guda bakwai ko? Mun ji zagaye na ɗaya, na biyu, na uku da sassarfa, kuma za a cire kafaɗa. Sannan zagaye na huɗu, na biyar, shida, na bakwai za a yi tafiya normal tafiya, kuma za a mayar da kafaɗa yadda take. Dangane da addu'a a dawafi, duk abin da mutum yake so ya roƙi Allah ya halatta ya roƙe shi a dawafi. Kuma ba a ware wata addu'a ba, kamar yadda muka muku bayani a baya, ba a ware wata addu'a guda ɗaya aka ce lalle lalle wannan addu'ar ita ce addu'ar dawafi ba, ba a ware ba. Kenan ƙofa abu da take, duk abin da kake so ka roƙi Ubangiji sai ka roƙe shi. Akwai wanda suke tafiya suna yin addu'a ta jami'i, wani yana riƙe da littafi, Allahumma, Allahumma, rabbana, rabbana, atina, atina, fid dunya, fid dunya, ana yi ana amsawa. Shi ma shari'a ba ta ce wani yayi ana amsawa ba, kowa yayi addu'arsa. Wani ma za ka ga shi kansa yake wa addu'a, wasu kuma suna amin. Allahumma amin, rabbana, rabbana, Allahumma ya rabbi, igfirli, igfirli. Yana cewa a gafarta masa, kuna amin, amin. Kai kawai an barka da amin. Ka taho daga ƙasar ku da bukatunka da larurorinka da matsalolinka wajen dawafi, ai wajen zuba bukatu ne da larurori. Duk wata matsala da ka sa ta a dawafi, insha Allah Allah ya biya maka ita. Saboda a yi wannan dawafin kurin wani yake biyan kuɗin umra, ya je umran nan ya yi dawafin nan zai shigar da alheri. Kuma ina gaya muku wallahi wani sirri na Ubangiji, insha Allah duk abin da ka roƙi Allah ka yi dawafi da gaskiya da ikhlasi, ka zagaye ɗakin Allah nan, kai zagayen nan ka ta gaya Ubangiji wannan larura, insha Allah sai dai ka ga amsawa. Duk wanda Allah ya masa arziki yana cin halal, yana cin halal, ya daga hannu ya roƙi Allah, Allah yana karɓa. Sai dai mai cin haram, wannan ka annabi ya ce Allah bai karɓa ba. To annabi ya gama dawafi, ana gama dawafi me ake yi? Ya ce sai ya je bayan maqam Ibrahim, kun san shi, wannan ɗan guri da yake kusa da ɗakin, ƙofar ɗakin Ka'aba. Ana leƙawa za ga alamar ƙafofi guda biyu ana leƙawa. To annabi ya je bayan nan sai raka'a guda biyu. An ce ya karanta wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla. Allah ce ku sallah a bayan maqam Ibrahim. Ya raka'a biyu. Maqamu Ibrahim din yana tsakaninsa da ɗakin Allah. Ma'ana annabi ba ya sallah ne mubasharatan goshinsa yana dab da ɗakin Ka'aba ba, a'a. Ya ba da dama saboda masu yin dawafi su rinka zagayawa, sai je bayan maqamu Ibrahim ya raka'a guda biyu. A ciki ya karanta Fatiha da Qul ya ayyuhal kafiruna da qul huwallahu, shine suratul al-Ikhlas. Qul ya a raka'a farko, qul huwallahu a raka'a ta biyu.
Me yasa ya karanta wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla? Dan ya maka bayanin abin da Allah yake so da ka gama dawafi ka je bayan maqami Ibrahim kai sallah raka'a biyu. Shine ce qira'atul aya bayanun minhu al-muradu minhu ma bi fi'lihi, aikin da yayi a aikace. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla ne fasara. Yana gama dawafi sai je bayan maqami Ibrahim ya sallah raka'a biyu. To bayan ya gama sallah raka'a biyu, falamma faraga min salati aqbala ala al-hajar, ya sake komawa ya fuskanci Hajar al-Aswad, fastalamahu, ya daɗa taɓa shi. Wannan yana nuna idan ka gama dawafi kai raka'a biyu ɗin nan, mun gaya muku surori ake karantawa, to kafin ka tafi Zamzam ko kafin ka tafi sa'ayi ana so ka daɗa komawa Hajar al-Aswad, ka daɗa sumbantarsa. ثم خرج إلى الصفا من الباب الذي يقابله. Sai kuma da ya wannan sai ya fita zuwa Safa ta ƙofar da take fuskantar sa lokacin da ya gama dawafin. Falamma dana minhu, ya tinkari guri inda dutsen Safa yake, da yanda ya je kusa da dutsen, ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah. Ya karanta wannan aya: faman hajja al-baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Yace kuma abda'u bima ba da Allahu bi, zan fara sa'ayina da abin da Allah ya fara ambata. Abinda Allah ya fara ambata shine mai Safa. Inna safa, to zan fara sa'ayina daga Safa. Kenan kai ma sunna ne a wajenka ka fara yi da me? Da Safa. A riwayar Imam Nasa'i umarni ya bayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, riwayar Jabir, ya ce ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Alal amri. Kenan wannan ana nuna mana ga yadda ake sa'ayi. Ya zo a riwaya za a tsaya a kan dutsen a ƙoƙarin kallon ɗakin Ka'aba daga kan dutsen Safa ɗin, sai a karanta wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara 'abda wa hazama al-ahzaba wahda. An yi inna safa wal marwata, sai a wannan addu'a, sannan kuma a ɗaga hannu a yi dukkan addu'o'i a roƙi Allah. Jama'a, kan dutsen Safa, in an je Safa wurin addu'a ne, kuma Allah yana karɓar addu'a. Kamar yadda Allah yana karɓar addu'a a wajen ɗawafi, to yana karɓar addu'a a wajen sa'ayi idan an fara, mutum yana kan dutsen Safa ɗin yana mai kallon gabas, yana mai ɗaga hannayensa guda biyu. Za ka yi addu'an nan ba iyaka, iya yanda ka ga ya ishe ka. Daga nan sai mutum ya gangara zai tafi ina? Marwa. Ban sani ba, Marwa nan ya kai daga nan masallacin zuwa ƙofar nan, ƙofar Nasara, ko ya fi? Zai kai ko ya fi? Gindin ƙofar nan, musamman nan, ko mu ce bai tsayi ba, can fa za ka hango mutane. Ha? Ko gidan rediyo. Kai, mutum ba ni kai yanzu ne za ka ba da labari kai da matar ka. Kai da matar ka tafi ba. Ya za ko da ke kama da ka ce wai, wato gaya maka aka yi da wallahi malam, tafiya ce ta fi sabilillah ake yi. Ai ƙwarai da gaske. A nan za ka ga wato mutane, wato mutanen da ba su da training, mutum bai motsa jiki ba, za ka tausaya ba. Mutum ya ɗebo jakarsa, yam cikin na haka, yana tafiya. Yam. Wallahi ba. Yam, yam, yam. Wani sai ya tsaya ka ga matarsa suna jiransa yana hutawa. Matarsa tana jiransa. Wani kan dama sai akan keke zai yi. Bai isa wannan tafiyar ba. Yasa bil munasaba kun ga, ku duba ikon Allah, duka aikin hajjin nan akwai tafiya ne a ciki, tafiya.
Duba ɗawafin tafiya, duba sa'ayin tafiya, duba ka je idan ka tafi Arfa tafiya, ka dawo tafiya, Muzdalifa tafiya, jifa tafiya, dawowa tafiya, tafiya. Don a nuna maka amfanin tafiya. Tafiyar ƙafa malam tana da amfani, duk da cewa yanzu an samu wadata, kowa yana sama, kowa yana kan mashin. Dan nan da nan mutum zai je sai ya tsare abin hawa, dan nan da nan ba nesa ba. Yana da amfani mutum ya sabar wa kansa motsa jiki, musamman tafiyar nan. Likitoci suna faɗa, wato yana da tasiri matuƙa a rayuwar ɗan adam. Duk wanda Allah ya sa ya samu dama, wallahi ya rinka tafiyar ƙafa. Ina gaya muku gaskiyar magana, dan yana da amfani. Lafiyar mai tafiyar ƙafa ba ɗaya ba ne da lafiyar wanda kullum yana kan babur, ba ɗaya ba ne. Kuma kaga wannan ibada ce aka ce ka yi a tafiyar nan ne ake yi, ko daga ina ka zo, duk gatanka sau bakwai kuma za ka yi, ka je ka dawo, ka je ka dawo, ka je. Akwai inda rugawa ake ma da gudu, ƙwarai kuwa, har za ka tafi ka sha kallo, ka je ka ga wasu. Sannan ne mutum sai ka ga ya galabaita, wallahi wani yadda ka san faɗuwa ka dan ya ga duk ya biya gigice saboda baya motsa jiki. Kuma kuna ɗaukar abun nan da wasa. Yanzu kana ɗan babur ɗinka, daga gida za ka je masallaci ka hau babur, za ka koma ka hau babur, za ka tafi kasuwa ka hau mota, za ka dawo. To yaushe kake tafiya? Yaushe kake motsa jikin? Sai ka yi wata guda ba ka yi tafiyar ƙafa ba. Kana ganin wannan shine daɗi, wallahi ba jin daɗi ba. Mai dabara wanda ya san me yake yi, ko da a unguwarsu wataƙila yakan samu lokaci ya ajiye motarsa yana takawa, ko ya ajiye abin hawansa. Wani lokaci kasuwar nan ka ɗebe ta kurin ka tafi a ƙar. Wallahi malam, shine za ka samu lafiya. Kuma ku tambayi likitoci za su gaya muku yawan yawan larurorin da suke kashe mu. Larurorin da suke kashe mu shine wannan rashin motsa jikin, taruwar kitse a jikinmu da cholesterol, obesity, nauyi. Ka rinka gwada nauyin ka a sikeli. Kowane mutum da kaga iya tsawon ka, iya shekarun ka, akwai nauyin da ya kamata. Idan nauyin ka ya wuce ka'ida, obesity kenan. Abin da ya fi, suka ce likitoci, abin da ya fi kashe mutum ɗan adam da wuri, wato na obesity ne, ƙiba da teɓa da nauyi. Ba ka iya ɗaukar jikinka, kana ganin wannan shi ne jin daɗi, kuma ba shi ba ne. Yadda za ka gane cewa kana da nauyi kuma akwai haɗari a tattare da kai, ka samu irin ƙarfen nan da ake lilo haka, ko golf ko wani abu. Kaga dai hannunka ko? To ka hau ka riƙe. In ka riƙe, ka gwada ɗagawa haka. Yanzu ne za ka gane nauyinka. Hannunka zai iya ɗaukar nauyinka? Wannan hannun da wannan hannun. Kaga kana ɗaukar bokiti da shi, ana kama buhu da shi, ana kama ƙarfe, ana kama katako, ana kama mai ko? To shin ka ga hannayenka za su iya ɗaukar nauyinka kamar yadda ƙafarka take ɗaukar nauyinka? Likitoci suka ce, masana motsa jiki suka ce, lafiyar ɗan adam shine kamar yadda ƙafafuwanka suke iya ɗaukar nauyinka. Kaga ƙafarka suke ɗaukar nauyin daga cikin ka ɗin nan yi sama ko? Kullum ƙafarka tana ɗaukar nauyinka. To ka yi ƙoƙari hannunka ya iya ɗaukar nauyinka. Sai ka ɗaga haka, sai ka ƙoƙarin ja. Kana ɗagawa kana koma. In ka yi guda uku, ji za ka yi kamar numfashin ka zai fita. Ba za ka iya ba, saboda nauyinka ya yi yawa. Akwai mushkila. Amma wanda ya dahu ya motsa jiki, za ka ga jikinsa nan yadda ka san wato itatuwa ne a kan a mummurɗe yake. Amma wani ya buɗe nan za ka kamar jikin mace ne. Jikin irin na mata ne. Namiji ko so ake a gan shi a mummurɗe, tissue ɗin ya fito sosai. Shi yasa wanda yake motsawa za ka ga Allah yakan ba shi lafiya, gaɓoɓin su samu lafiya, gwiwoyin nan su samu lafiya, ko ciwon Da kafa, a yi dawafi da kafa, saboda shi kansa akwai wani nau'i na training. Kuma na gaya muku, sun faɗa cewa duk wanda yake so ya daɗe a duniya nan da lafiya, ya rinka motsa jiki. Billahi azim, na muku rantsuwa tsakanina da Allah, duk wanda baya motsa jiki fa a rayuwarsa yana cikin haɗari. Abinciccikan da muke ci ba su da kyau, galiban cututtuka ne a cikinsu. I'm very sorry to say, ba ni nake faɗa ba, likitoci ne suke faɗa. Yawancin larurorin larura, ka ɗebi ciwo a naman da kake ci, ka ɗebi ciwo a cikin kajin da kake zuwa a bakin titi ana gasa ma kana ci. Dole sai da motsa jiki. Shi yasa kuka sallah ma motsa jiki ce ai, exercise ne. Ka yi Allahu akbar, ka naɗe hannunka, ai da duk yininka a tsaye a haka yake. To shi kansa tun da gaɓoɓi ne, duk yadda mutum ya lura a cikin abin da ya shafi harkar sallah ɗin nan, Allahu akbar, ka sauke, sami Allahu liman hamidahu, ka yi ruku'i, ka ɗaga, ka koma, ka ɗaga, shi ma exercise ne, motsa jiki ne. Duba zaman tahiyyar nan, ka naɗe ƙafafuwanka wanda da watakila a miƙe suke kullum, ka naɗe, ka miƙe hannunka, ka ɗago ka koma, ka ɗago ka koma, motsa jiki ne. Amma mutum ya zo ya zauna, ibada ma sai ta gagare shi. Yanzu wani aka yi doguwar sujada, ji za ka yi kamar munshari yake sujada ne, liman ya daɗe bai ɗaga ba kenan, saboda ya danne jakarsa. Ga kamuwa da ciwon kansa, wanda baya motsa jiki yanzu urda ne, yanzu yanzu sai a ce kansa ta kama. Wani research da aka yi aka fitar, aka ce galibin mata da suke kamuwa da breast cancer, to yana da alaƙa da obesity, nauyinsu da yayi yawa, ba sa motsa jiki, suna cin abinci, suna ƙiba. Mutum yana ganin matarsa ta yi haske, ta yi ja, ta yi ƙiba, hajiya zama da ƙyar, hajiya zama tashi, matsala ne. To sai ka ga an zo an samu wata larura. In mace ta riga ta kamu da wannan ciwon kansa kuma sai dai addu'a. Ta yi ƙwarai da gaske. Za a yi ta zama tun asibiti, a yi ta wahala, ana jiran mutum ya mutu kawai. To sai a yi ƙoƙari a kiyaye. Kuskure ne a ce wai ka je yin umra, wai umra wai tana gigita ka, wai a ce wai mutum wai dawafi baya iya yi ba. Dawafi ka wallahi na gaji, bari mu dan karanta Qur'ani, kuma yana kama karanta Qur'ani gengedi ya kama shi, saboda kitse ya masa yawa a jikinsa. Motsa jiki ku samu lafiya. Yanzu nan da za mu kawo tarihin Annabi, irin wato activities ɗin da manzon Allah yake, abubuwan motsa jiki da yawa a cikin wallahi. Amma ba ma yi, musamman mu a birni ana ganin jin daɗi ne, gida AC, mota AC, office AC, makaranta akan abun hawa, kasuwa akan abun hawa, wane ne akan abun hawa. Shi yasa mutanen ƙauye suka fi mu daɗewa, suka fi mu lafiya. Wallahi tsoho a ƙauye zai ga shekararsa 90 da wani abu da ƙarfinsa kawai yana zare maka ido. Amma muku da mutum ya kai 60 sai ga ya fara bakin ya fara muka kullum so yake a ce mai ya zama yaro. Ya za ka zama yaro ka cika ciki ka motsa jiki. Wani ya ce an haɗa shi da yayyansa, yayansa ne na uku, na huɗu, na biyar, da suka zo suka tsaya, ai kai kannansa, kai zan ce maka kannansa ne na uku, na huɗu, na biyar, duk ya girme su. Amma wallahi da suka zo suka tsaya mana, idan an zo sai a ɗauka shi ɗin yayan shi ne yaron. Ka san me? Yana da alaƙa da motsa jiki. Sauran duk sun tsufa, da kana kallon su zaka ce wannan baban wannan ne ma, amma shi kuma kau-kau da shi, jikinsa a dafe, saboda yana da lafiya, saboda yana mai yana motsa jiki. Yanzu duk inda aka ci gaba a ƙasashen nan da kuke gani, hatta tituna ɗin nan da ake, kaga irin wannan titin, kamar yadda titin nan daga nan zuwa, daga gidan Murtala zuwa Gadon Ƙaya ko zuwa BUK ko zuwa ina ne, irin manyan titunan nan, to ana raba shi ne kashi biyu. In an yi na tafiya a tsakiya, ina irin ɗan tudun da ake ɗora wutacen nan, to ɓare shi suke yi, sai su shimfiɗe shi da irin kafet na tafiya ɗin nan ko na running, na gudu, a sa wutacen, sannan gaba ɗaya a jere shi wurin gudu ne da kuma kayan motsa jiki a ciki. Ba ma sai ka je wani guri ba, kuma a sa babu waya. Wannan duk yawanci ƙasashe da aka ci gaba, manyan tituna za ka rinka ganin Wani abu motsa jiki, saboda motsa jiki is part of their life. Kai, akwai ƙasashen da gwamnati ma tilastawa take duk weekend sai a ce samari su fito su kaza kaza. Kwanan nan na je Nijar, mun fito za mu je karatu da safe, sai aka ce ai yau ranar motsa jiki. Samari ne malam, an dakatar da duk motoci gaba ɗaya, ce duk abu da ta gudu gudu, har da matan aure ma. Ka ga mace da hijabi rabe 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 rabe, lafiya. Su sun yadda saboda likitocin sun ba su shawara, sun ce su sun yadda suna yi. Ni kuma ni da kai, idan mutum ya ce koshi, ya ci tsire, ya ci balangu na 750, kai ɗaya ka ce abin nan, ya sha madara, ya sha yogurt, ya zo da daddare a kawo masa tuwo, ya daɗa nanaka cikin ya nan, ya zo ya kwanta ya ja bargo. Ina damuwar ma sai an je inda aikin hajji ne, idan an je jifa, wallahi wasu jifan nan ba sa yi. Ko kuma mutum zai sai ga sai ya hutu sau uku, sau huɗu. Da an yi tafiya ce da Allah barin ɗan barin ɗan rusuna kaɗan. Ya gaji saboda baya yi. In kuna so ku samu lafiya da zaman lafiya, ku samu sauƙin shan magani da kashe kuɗin magani, a motsa. Wallahi ko a gida ko mutum zai yi ga press up ɗin nan. Ka kori mata ka ce ke ba ni wuri da Allah. Allah. Ka rufe, ka saki labule, ka sa ɗan gajeren wandon ka kai ta yi. Zai taimake ka. Allah kuwa. In ba ka da kuɗin sayan injin gudu, ka rufe falon ka kori yara ka ce na ɗan abin da zan yi. Ka tsaya a guri ɗaya kai ta gudu na minti 27. Za ka yi gumi. Akwai abubuwa da yawa da za ka yi na motsawa. Inda suka ci gaba da yanzu, an mutum aka waye, za ga mutum in ya gida yana wajen motsa jiki. Ni dai na san da wannan matsalar sosai, tana kuma damuna. Na san kuma mutane suna da sakaci, amma an kuma ana ɗan wayewa. Yanzu a garin nan insha Allah za ga Asabar da Ladi da safe wannan titin za ga shi a cike, a cike za ga shi, masha Allah, mutane suna fita. Ko da daddare haka irin bayan isha'i za ga ana ta zagayawa. Alhamdulillah, wannan yana nuna awareness, za a samu sauƙin zuwa asibiti wallahi. Allah ya gane da mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan zagaye, ya zo kan Safa, a tsaye yake, kaga ba a zaune ba. Alal aƙalli umaran nan ta ɗauke ka awa kaza, kaga duk tafiya kake duk a tsaye kake. Ya daga hannu ya roƙi Allah tabaraka ta'ala. Sun maraka alaihi hatta ra'a albayt, ka gani ya hau dutsen har sai da ya ga ɗakin Allah tabaraka ta'ala. Shine aka ce ana so in ka zo ka hango ɗakin Allah, kuma yanzu ma za ka iya hangowa insha Allah in dai ka zo a daurar ardi din. Fastaqbala al-qibla, kalli al-qibla shine Ka'aba, wa wahada Allah wa kabbara wa qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Thumma da'a bayna dhalika, sannan yayi addu'a. قال مثل هذا ثلاث مرات, sau uku ya faɗi wannan addu'ar. ثم نزل إلى المروة, ya gangara tafi Marwa, yamshi, yana tafiya. Falamman sabbat qadamahu, yayin da diga-digansa suka kafu, sa'a, sai ya ruga da gudu, hatta idza jawaza alwadiya wa as'ada, sai da ya wuce wannan wadi. A wancan lokacin wadi kwari ake ce da shi, yanzu babu wannan kwarin, kawai sun yi alama ne. Da inda ka zo kana tafiya tsakanin Safa da Marwa, ka ga wuta girin a jikin gini a sama, to ana so daga nan za ka fara ɗan gudu. An gane ku? Ya sassarfa mai ƙarfi, dan a riwaya an ce Annabi yana yi sallallahu alaihi wasallama har sai ba ni sunan shi, har sai zaninsa yana ƙoƙarin faɗuwa daga kafaɗarsa saboda rugawa da yake da gudu. Kaga wannan ya nuna yana motsawa kenan, kuma duk zuwa sai yayi, duk dawowa sai yayi haka. Yayin da ya hau, mana ya wuce kwarin, da ɗin kwari ne, amma yanzu babu kwarin. Ya gangaro, ya ruga da gudu, as'ada ya hau, mana ya gama kenan, masha sai kama tafiya. Wadalika qabla al-milaini al-akhdaraini fi awwal al-mas'a kenan. Su ne milaini al-akhdaraini, wannan mil da ake cewa kwarra guda biyu a farkon wurin sa'ayi. Wa zahiru anna al-wadiya lam yataghayyar an wad'ihi. Zahiri Ibn Qayyim ya ce.
Wadi bai canja daga yadda yake ba a lokacin sa kenan, amma yanzu an yi gyare-gyare. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idan wasala bi Marwa raqa alaiha. To yanzu mun baro Safa mun zo Marwa. To in ya zo Marwa ma hawa yake, duk da ba dole sai ka hau ƙarshen dutsen ba, ko da fara hawan sa kai yayi. Wastaqbala albayta, nan ma sai fuskanci ɗakin Allah. Wa kabbara Allah wa wahadahu, ya irin wancan. Wa fa'ala kama fa'ala ala Safa, irin abin da ya akan Safa. Falamma akmala sa'yahu inda Marwa, yayin da ya kammala sa'ayinsa a Marwa kenan, kaga ya taho daga Safa zuwa Marwa ɗaya, ya dawo daga Marwa zuwa Safa biyu, ya koma uku, ya dawo huɗu, ya koma biyar, ya dawo shida, ya koma Marwa bakwai. Za ka kammala sa'ayinka a Marwa na bakwai. Kuma duka a lokacin da kake tafiyar nan addu'a ne ake yi, ko addu'a ko karatun Qur'ani ko salatin Annabi ko wani zikiri. Addu'o'in da ka ɗebo na mutane za ka yi musu addu'a, ka ta roƙon Allah. Wuri ne na ibada, wuri ne na addu'a, Allah yana karɓa. Ya ce bayan ya gama a Marwa, amara kulla man la hadiya ma'ahu an yahilla hatta ko hatta ma ko yawwa a hatman daidai zama ba hatta ma ba ne, ya gyara. Ya ce duk wanda bayi da hadaya to yayi wato ya tahalluli, ma'ana ya yi umra ya gama kenan, ya cire ihrami ya sa kayan gida a dole hatman. Mun yi wannan bayani a baya. Ya ce kuma wa mara man yahillu alhilla kullahu, su yi tahalluli cikakken tahalluli duka, ma'ana su cire ihrami su sa kayan gida sun gama umra, wanda bai da hadaya. Wa an yabqaw kadhalika ila yawmi tarwiya, su zauna su jira zuwa ranar tarwiya, ranar 8. Walam yahilla min ajli hadihi, amma shi bai tahalluli ba saboda ya koro hadaya. Wa hunaka qala law istadbartu min amri mastadbartu lama suqtu al-hadiya wa la ja'altuha umra. Anan ne Annabi ya faɗa a hadisi Imam Bukhari da Muslim, da na sani, shine law istadbartu min amri mastadbartu, da na sani da ban koro dabba ba ne ma, da umra na yi, da wannan niyyar tawa da ban yi kirani ba, da umra ne ne aikin hajjin tamattu'i kawai. Da wannan hadisin malamai na fiqh suke cewa shi wannan yana nuna aikin hajjin tamattu'i shi yafi na kirani, shi yafi na ifradi. Wa hunaka da'a lil muhalliqina bil maghfirati thalathan wa lil muqassirina marratan. Da shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wannan lokaci yayi addu'a wa masu askin kwalkwabo, wanda za su yi aski a katse shi tas, al-muhalliqin. Allahumma ighfir lil muhalliqin, Allah ka yafe wa masu askin kwalkwabo, wa lil muqassirin marra. Sau uku yayi addu'a wa masu yin kwalkwabo in sun je umra ko sun je aikin hajji, masu saisaye, masu baba kuma aka yi musu addu'a ƙwaya ɗaya. To ya labarin matan Annabi? Wa amma nisa'uhu fa ahlalna, matansa kuma gaba ɗaya suka yi tahalluli, ma'ana suka yi umra kenan, ina fata ana fahimta. Yace amma wa kullu qarinatin illa Aisha, sun ɗauko kirani ne banda Aisha. Fa innaha lam tahilla min ajli ta'azzur al-hill bil haid, ba za ta yi tahalluli saboda me? Haila. Ta ce kuma ma za ta yi tahalluli saboda jinin al'ada zo mata, dole ta jira sai ta yi tsarki ta yi ayyuka. Wa amara man ahalla ka ihlalihi an yuqima ala ihrami, yayi umarni cewa duk wanda ya ɗauki niyya irin tasa to ya zauna cikin ihraminsa, in kana ma'ahu hadiyun, in yana da hadaya, wa an yahilla in lam yakun ma'ahu hadiyun, idan kuma bai da hadaya to ya tahalluli sai ya cire kayansa ya zama ya jira lokacin aikin hajji. Wa kana yusalli muddata maqamihi ila yawmi tarwiyati bi manzilihi bil muslimina bi zahiri Makkah. To sai kuma maganar kwanakin da Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam kafin a tafi Mina. To ya aka yi batun sallah? Annabi iya lokacin da ya zauna har zuwa ranar 8 ga wata ya yi sallah ne a gidansa, yana da gida a Makka. To a nan ya zauna ya ta yin sallah da musulmai, a gidan yana cikin Makka. Kwana nawa yi? Fa aqama arba'ata ayyamin yuqassiru salah, kwana 4 yayi amma ƙasar yake. Wannan shi yasa bai je harami yayi ta yin sallah ba, tunda cika sallah ake yi, shi kuma ƙasar yake yi.
Da haka sai yake sallarsa a gida, wanda yake nuna ya halatta mai sallar ƙasar in ya ga dama ya yi sallarsa a gida, ya ƙasar ko su jam'i tare da abokanansa matafiya. Idan ku ya je masallaci to cika sallah zai yi. Duk wanda yake ƙasar ya je masallaci zai cika sallah. Falamma kana yawmul khamisi duhan, to an gaya mana ranar kenan, ranar Alhamis da daidai sallar walaha, daidai gari ya waye, rana ta na fito, tawajjaha biman ma'ahu min almuslimina ila Mina, sai ya fuskanta da shi da wanda suke tare da shi cikin musulmi, ya ce to mu tafi Mina. Fa ahrama bil hajji man kana ahalla minhum min rihalihi. Duk wanda suke tahalluli ɗin nan, wanda suka warware umra sun gama, to sai suka ɗauki niyyar aikin hajji, shine fa ahalla ko fa ahrama bil hajji. Tunda yau za a fara aikin hajji, yau 8 ga wata za ta tafi Mina, tun daga gidajen su, rihalihim. Ba a ce sai ka zo harami ka ɗauki niyya ba, ba a ce sai ka je masjid Aisha ka ɗauki niyya ba. Walam yadkhulu ila al-masjid, ba shiga cikin masallaci ba. Bal ahramu wa Makkah khalfa zuhurihim. Ibn al-Qayyim ya ce sun yi wato niyyar su, Makka ma tana bayan su, ba su je Ka'aba ba. To yanzu annabi ya yi tafiya, an ɗauki niyya kenan. Alhazai idan an tafi, masu yin tamattu'i a gidansu na alhazai za su yi wanka da safe, an dawo daga haramin sallah, to sai a yi wanka, sai kuma a ɗauki sabon ihrami, a saka ihrami, a ce labbaik Allahumma hajjan, Allah mun yi niyyar aikin hajji kenan. To sai kuma a hau hanya a ranar 8 ga watan nan. Na gaya muku daga cikin ganganci da ake yi da kuma ƙoƙarin saba wa sunna, akwai yanzu wasu hukumomin alhazai da suke kora alhazai su sa su rinka tafiya tun ranar 7 ga wata saboda gaggawa, saboda an ga 'yan Iran suna tafiya, an ga 'yan ƙasa kaza suna tafiya a wannan. To annabi dai ranar 8 ga wata ce bi hujjat da hujjar ai akwai cinkoso, duk cinkoson wurin in Allah ya sa in an tafi ranar da za a isa. Yawwa, an sauƙaƙa hanyoyi na zamani da za a samu a isa da. To saba annabi ne a samu a kora alhazai su zo su tafi. Duk wanda ya je biya kuɗin sa ba, bai kamata ya bari wani jami'in Alhaji ya zo ya lalata mai aiki ba. Arfa ma sai su tura su tun kafin ranar Arfa, a ce to wallahi ba ku to ba za a kawo mota ba, saboda sun raina muku hankali. Ya zan yi biya kuɗi na ka ce ba za ka bar ni ne aiki na irin yadda annabi ya ba? Wannan kuma ya kamata a ja kunnen hukumomin alhazai su ji tsoron Allah, su daina zuwa don biyan bukatunsu kawai suna kora alhazai, ana gigita su, musamman sababbin alhazai da ba san ya ake ba. In ba ku tafi wallahi ba za a kawo mota ba. Yaya mutum zai biya kuɗinsa a ce ba za a kawo mai mota ba? Yaya? Kuma ga ranar da ake tafiya. Sai ku tsara abinku, a fita da sassafe, a bi ka'ida. Kowane Alhaji ba wanda zai saura a Makka bai je ba, wai cinkoso wai ya hana shi ranar 8 ga wata, wai bai iya isa mai ba, zai taɓa yiwa ba. Kuma ba a ƙayyade lokaci aka ce dole sai ƙarfe kaza za ka je ba. To ya za a riƙa kora mutane dan an ga wasu 'yan bid'a suna tafiya kafin rana, a zo a kora mutane a sa su je su duk aikin hajjin a saka ka saba wa annabi a ciki? Abin da yake ba shine na asali ba, tilasta mutane su. An zo an tafi ranar Arfa tun kafin ranar Arfa, an zo Muzdalifa tun kafin ranar Muzdalifa, a je a tura mutane su je su yi ta jifa kafin lokacin jifa, a sa su yi ta barin Mina kafin lokacin barin Mina, wai dai gudun wai cinkoso wai. Idan gwamnati ce zai je aikin hajji, ai dole shirya wa cinkoso. Duniya ce ta haɗa gaba ɗaya, kawai ka shirya. Shi yasa aka ce sai mai lafiya, sai mai iko. Masu rauni, akwai wuraren da shari'a ta ba da masu rauni dama, an faɗa. To sai a tambayi malamai su ba da fatawa mai kyau. Ina fatan kuna fahimta. Saboda irin wannan neman sauƙin ne wani suke magana, wani yana magana wai shi ta shi ne ma wai jifan ma za a daina yin sa ne gaba ɗaya, kowa ya zauna. Ka duba wata irin magana. Allah ya yi magana, annabin Allah ya yi magana, sahabban shi har aka abin nan aka ce a zo a yi wannan. Wani kawai ce wai saboda wai amma daina yi. Ai wanda a ce a gyara yanayin a samu sauƙi, ai ya fi magana za ta fi kyau ai. Wannan gatsali ne wa shari'a, kuma rena abin da malamai suka yi ne. Ko mutum ya hau kujera ne ta shari'a yana ba da fatawa da kuma bai cancanta ba. Annabi cewa khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajji na daga gare ku.
Abubuwan da ake shan wahala a duniya suna da yawa, ba aikin hajji ba. Ko? Kuma ana zuwa a daure a yi su. Yawwa. Amma bai kamata dan saboda ibada ne sai a zo a ƙallala sha'anin ibada, a nuna ba ta da wani muhimmanci ba da sauransu. Wannan ba daidai ba ne. Ka yi ƙoƙari ka yi irin yadda Annabi ya yi don ka samu lada. To wannan kenan. Ya ce ranar Alhamis ya tafi tare da wasu tare da shi suka yi niyyar aikin hajji. Yayin da ya isa Mina, nazala wa salla biha zuhra wal asr wa bata biha. Ya sauka a Mina, yanzu mun baro Makka kenan. Ran 8 ga wata ne. Ya sauka a Mina, ya sallar azhar, ya sallar la'asar a Mina din kai, a nan ma ya kwana. A nan ya kwana. Shine ma'anar wa bata biha. Falamma tala'at ash-shamsu sara ila Arafa. To washe gari, yanzu mun shiga 9 ga wata, tunda ya kwana a Mina ɗin nan, za a yi sallar azhar akan lokacinta ƙasaru, za a yi sallar la'asar akan lokacinta ƙasaru. Kuma a wannan zaman na Mina za a yi ta ambaton Allah, a ta karatun Alkur'ani, a ta zikiri, a ta ibada. To washe gari 9 ga wata, rana ta fito, ya yi sallar asubahi a Mina, an kwana kenan. To sai kuma ƙara tafiya da lulukawa zuwa Arfa. Ita ma kuɗin tafiya ce da ƙafa za a yi, ko mai jaki ya hau a lokacin, ko mai raƙumi ya hau. Amma yanzu dai galiban ana hawa motoci, amma dai akwai cunkoso, ana kuma tafiya da ƙafa. Masu lafiya suna bin hanya, wanda daman ya yarda da kansa ba baya jiran motar tanti, ya yarda da kansa cewa ke malam ka shirya, bismillah mu buga mu sai ka riga yan mota isa. Ka je ka isa, ka yi gumi, ka zauna, ka sha iska, ka sha ruwan sanyi, ga kaji ana bayarwa, ka ɗauka ka ci, ka kama addu'a. Yan jiran mota kuma yana nan yana jira, da zai isa ma sai wajen kusan la'asar. Yanzu a gigice ce wallahi ba za mu kai direba ba za mu ga tashi ne bai san hanya ba. Wani kuma ya tako da ƙafa cikin natsuwa ya isa a waje. Ni dai nakan ba mutane shawara, duk wanda yake da lafiya in dai je aikin haji, kar ka saurari mota. In dai ka yarda da kanka akwai lafiya, kurin ka bi ƙasa kawai. Ai ƙwarai da gaske. Yawwa, kar ka damu. In ka taka ma akwai abin da za ka compensate, akwai kayan daɗi, akwai madara, akwai nama a Saudiya, akwai shinkafa kaza, kuma akwai lafiya, ka sha Zamzam. To sai ka yi aikin hajjin ka mai kyau cikin tsafta. Amma ka zo mota ana kokawa, ana doke doke, ana ture ture, wani ya buge wani, wani ya danne wannan. Me zafi? Wanda iya yarda da kansa, wanda ya shirya ya shirya ya kyauta. Rana ta fito ya tafi Arfa, wa akhadha ala tariqi dabbin ala yamin tariqin nas al-yawm. Wa kana min as-sahabati al-mulabbi wa minhum al-mukabbir. Ya hau hanya, ya ce inda yadda mutane suke bi a lokacinsa kenan, yamin a dama da hanyar mutane. Sahabbai lokacin da ake tafiya za a tafi Arfa ɗin nan, akwai mai labbaik Allahumma labbaik, shine mulabbi. Akwai kuma masu yin kabbara, mukabbir, Allahu akbar, Allahu akbar, wani kawai abin da yake, wani kuma labbaik Allahumma labbaik. To wannan shine zikirin da ya halatta a daga sauti a yi, ana ta kiran Allah. Wa huwa yasma'u wa la yunkiru, iya ji bai musanta ba. Yana zuwa fa wajada al-qubbata qad duribat lahu bi namiratin bi amrihi. Sai ya tarar da tanti, an buga masa tanti a Namira, shine yanzu ake cewa Masjidu Namira, wani masallaci na babba wanda ake haɗuwa ana huɗuba Arfa a cikinsa. To a nan Annabi yana zuwa kafin ya je, ka duba sahabbai maza sun yi gaba tuntunin har sun isa wurin, ko ba haka ba? Sun tona rami, sun kafa masa rumfa inda zai zo ya huɗuba. Qad duribat lahu bi amrihi, an kafa masa rumfa da umarnin shi. Annabi ya samu wasu jama'a. Yace wa hiya qaryatun sharqai Arafa. A lokacin ita Namira ɗin wani gari ne wanda yake wato gabar An taɓa zama ba. In an ce kharab, kufai. Fa nazala fiha hatta idza zalat ash-shamsu, ya zauna a wannan rumfa ta sa kubba har sai da rana ta yi zawali. Amara bi naqatihi al-qaswa fa ruhilat, sai ce a kawo masa taguwarsa mai suna al-qaswa, aka sa mata sirdi. Sun masara, ya hauta har ya tafi, hatta ata batnal wadi min ardi Urana, sai da ya je wani guri da ake ce shi batnul wadi min ardi Urana. A nan guri ya inda ya huɗu ba kenan. Wannan yana ana so a nuna mana cewa ana yin huɗu ba a nan. Wa khataba an-nasa wa huwa ala rahilatihi khutbatan azima. Yanzu an zo ranar 9 ga wata, yanzu ga ma a Arfa kenan kafin a fara azumi. Annabi ya yi wa mutane huɗu ba mai girman gaske, yana kan dabbarsa. Wannan yana nuna ya halatta mai huɗu ba ya hau wani abu ya huɗu ba. Me yasa ya tsaya kan dabbarsa? Dan a hango shi. Wannan yana nuna ana son mai yi wa mutane bayani a rinka ganinsa, ya fi tasiri. Shi yasa ai ake yi wa mai huɗu ba mumbari ai, saboda sako ne ana so kowa ya gan shi ma ya ganin kowa. Ga abin da ya faɗa a cikin hudubobin: qarrara fiha qawaid al-islami, ya tabbatar da ka'idoji na musulunci, wa adama fiha qawaid al-shirki wal jahiliya, ya rugurguje ya rushe abubuwan da aka gina shirka da rayuwa ta jahiliya, wa qarrara fiha tahrim al-muharramati, ya tabbatar da haramta abubuwan da duk Allah ya haramta ya riƙa maimaita, wa allati ittafaqat al-milal ala tahrimiha, wanda hanyoyi da addinai suka yi ittifaqi akan haramcin su, wa hiya dima'u, zubar da jini. Annabi ya yi ta magana kar a kashe mutane a Arfa, ya ce a daina zubar da jini. Cikin wa'azin da ya haramta zubar da jini, kashe-kashe, wanda yau da mutum ya ga baya son ka kawai sai biya kuɗi a jihar harbe ka, ko a ɗauki makami ka ga ana wasa da makami, ana faɗa a fili, jinin mutum bai zama komai ba. Wal amwal, da cin dukiyar mutane, wanda shine zama sana'ar wasu yau da ita suke rayuwa, su cuci mutane su ci kuɗinsu. Annabi ya haramta. Wal a'rad, da mutuncin mutane, kar a ci mutuncin ɗan adam kowaye shi, a kiyaye. Wa wada'a fiha umurul jahiliyyati tahta qadamai, al'amura na rayuwar jahiliya duk ya sa su ƙarƙashin kafa su take su, ya ce babu su, an daina. Wa wada'a fiha ribal jahiliyyati kullahu wa abtala, riba ta jahiliya da ake cin riba, annabi ya sa shi a ƙasa ya take, ya ce lalataccen abu ne riba. Wa awsahum bin nisa'i khaira, annabi ya yi musu wasiya akan matansu, ya ce ina muku wasiya ta alheri dangane da mata, ‘ya'yanku mata, matanku mata, ƙannanku mata, iyayenku, duk mata. Annabi yana kula da sha'anin mata. Wa zakara al-haqqa alladhi lahunna wa alayhinna. A wannan hudubar ne yayi bayanin hakkin da mata suke da shi akan mazajensu da kuma hakkin da su ake bin su. Kaga kenan akwai hakkin su akan maza, akwai kuma hakkin maza a kansu. Sabani yadda yanzu duk kwakwazon da ake ta yi, ana ta ƙoƙarin a ce suna da hakki, a ba su hakkinsu, amma su ba a magana su kuma su ba da nasu hakkin akan maza. Sai dai ka ji ai women rights, amma mun taɓa jin men rights ba. Su men ɗin ba su da rights ne? Saboda akwai wata aƙida ce ta yahudanci a ciki. Yawwa, duk wanda ka ga ya matsanta maganar mata mata, dama shari'a musulunci ta yi maganar mata a kula da su, amma matsanta wanda ake a tayi a tayi a tayi a tayi, to wani abu ake so a shuka. Yawwa, saboda su waɗancan turawa suna faɗan cewa musulunci ya cuci mata. Ka gane? Musulunci ya zalunci mata, musulunci ya tauye mata hakkinsu, musulunci ya yi wa kaza, saboda wannan auren da wannan zaman gida da wannan kaza, ba a duba alherin kuma da yake ciki ba. A ciyar da ita da safe kyauta, da rana kyauta, da daddare kyauta, a mata riga, a mata ɗinki, a mata kaza, duk wannan ba a duba ba, sai a ce wai an danne hakkinta, an danne hakkinta. Shekaran jiya nan, a satin da ya wuce, muna karatu a gidan rediyo da na gabatar ake, wani yana tambaya wai maganar wai hidimar mace ga miji ɗin nan kaza kaza kaza. Na ce ƙwarai kuwa za ta yi hidima na gaskiya kuwa. Yawwa, ai shi ma miji yana hidima, dukkan kowa yana hidima. Haka musulunci ce, wala kunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Yanda suke da haƙƙi akan mu, mu ma muna da haƙƙi akan su. Haƙƙinsu akan ka, Ka fita ka je ka buge-buge. Duk wanda in garin Allah ya waye, kowa fita yake, an fatsama za a je a nemo wasu. Kuma a lokacin ma za ta ja bargo ta kwanta. Za ka nemo mata abin da za ta ci da safe, ka biya kuɗin makaranta, ka biya kuɗin haya, ka biya kuɗin kitso, ka biya kuɗin omo, ka biya kuɗin sabulu, ka biya kuɗin fensir ɗin yara, ka biya kuɗin uniform, ka biya kuɗin islamiyya. In za ta je gidan biki kai za ka biya, in baban ta ba da lafiya za ka taimake ta, duk kai za ka yi. In wane ne kaza kaza, in ta shiga buƙatar wani abu ka yi, ta je ta ciyo maka bashi ka biya, duk larurori duk ka biya. Duka wannan duk ba hidima ba ce? Ka musu hidima. To wai kuma wai ta da gida, wai wani sai ce wai abinci, wai sai in ta ga dama ta maka abinci. Wallahi ƙarya kake, ƙarya kake. Wai in ta ga dama ta maka girki, in ba ta ga dama ba ka siyo. A kamar ya ina gaya muku wannan magana yanzu ana yayin ta ake ba. Wallahi malam, sai mutum ya dawo gida ta tarar da mace tana kwance akan gado, ina abinci ban yi ba. Ya aka yi? Ka je ka siyo a waje. A ni ba ni ban zo nan gidan nan dafa abinci ba. Kaga sabon karatu. Abin da yake faruwa kenan. Bara ne ba. Wani ne ya tambaye ni, billahi azim, malam mai hali da dama, matarsa ta haihu, ya zo ya siyo raguna masu kyau, aka zo aka yanka, aka komai da su. An zo da nama fa, an yanka, an fede, an yi komai. Ya ce to hajiya, sai ki fita ku haɗu da yan aiki ko abin da su ce a ta inda da. Ya ce ban taɓa ko abin nan yi komai a kawo. Ya ce yanzu naman ba za ki je ki sa ido a matsayin ki na wakiliya ta ki a gyara ba, ke fa na yanka wa da ke da jaririn ki. Ai Allah bai ce ta zo ta gyara nama ba, ita ba za ta yi ba. Je ya ƙaro yan aiki. Ya buga min waya, nace ka tattare kayan ka kai wa tsohuwarka ta gasa maka, ka gyara, ku cinye shi a can da kai da dangin ka karɓe. Ai ka kawo kayanka, ka kawo, ka ce abin da ta zo ta ce wai ba za ta yi ba. To shikenan, kar ka yi, kar ta yi. Mutum wai fa sai zo zai dawo gida, sai ga yana lallaɓan matarsa, da Allah ko zan samu abincin dare don Allah. Abin da ba ke ni wallahi ni ba kai magana da ruwa kaza kaza kaza, amma ba ita za ta dafa kanta, ita ya halatta ta dafa kanta ta ci da yayanta. Amma kai ba yanzu galibin mutanen da suke fita aiki ƙarfe 7 ba, matan su ba sa musu abin karyawa saboda wannan maganganun na ƙarya da suke ji a gidan rediyo. Ya za a takura ki, kina baccin ki bayan asuba ya zo ya tashe ki, wai zai yi masa wai breakfast, wai ba ra'ayi ba. In ka ga ka samu abin karyawa to ƙarfe 9 ne, ƙarfe 10 ko ƙarfe 11. Wani ma cewa hajiya ba ta tashi sai bayan 11. Haka mutum zai tafi ofis, ka je kana layin kosai a ofishin da matarka da iyalinka da sto ɗinka da abincinka da komai. Saboda me? Ita ba za ta tashi ta ɗora maka abin karyawa da ƙarfe 6 ba, ba za ta yi ba, saboda an zuga ta. Wallahi ba addini ba ne wannan, kuma ba daidai ba ne, kuma za ku kashe auren mutane da yawa. Yanzu shi wahalar da yake shi ba za a duba ba. Yanzu da wahalar dafawa da wahalar nema, wanne fi wahala a irin wannan zamani da komai da kyar ake samun sa? Ni ne kaza, ni ne kaza, duk mun tsufa, mun yi furfura, matan mu lafiyar su kalau. Malam, duk wanda ka gan shi a waje, na sha faɗa a karatu, wallahi za ka matarka ta fi ka kyau, matarka ta fi ka lafiya, a ƙoshe za ka ganta kul, saboda ba ta da matsala. Kai ko a gigice kake, furfura ta danne kama shekarun ka bai na furfurar ba. Saboda me? Ka fita nema, ka je aiki, ka sa albashi bai zo ba, kaza kaza, larurori, musibu ga sunan da waye. Duk wannan ba za a ƙirga shi a lissafin cewa muna taimako ba. Mutum kullum garin Allah sai ya fita kasuwa, in dan ta karan kansa ne wallahi sai kwance sai wata 2 ma bai fita ba, yana da kuɗin da zai ci a banki. Duk wannan ba abin irgawa ba ne. Kawai sai a ɗauki ra'ayin Yahudawa ana ƙarya. Shi namiji ba za a irga abin da yi ba. Nana Fatima zuwa ta gidan manzon Allah da hannunta kanta rabe rabe, ta ce ina neman yar aiki. Ya ce ki je ki rinka subhanallah 33 zaki kwanta, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Ya ce je ki, ya ce khairul lakum min khadimi. Wannan gida annabi akwai bayin zai iya taimaka mata. Inda ba dan mace za ta taimaki mijinta ba, yaya Aliyu kenan? Aliyu cutar ta yi da yasa ta nika? Akwai wata mace yar gata irin da na Fatima? To ya aka take nika? Ya aka yi aka kama samu na Aisha tana tankaɗe, har dabbobi suna zuwa suna cinye abin da take tankaɗa? Ya aka yi? ‘Ya'yan aiki guda nawa ne a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa? Wa ake masa abinci? Wa ake kai masa? Matarsa. Ai yana hankalin ma yayi yawa. Ina gaya muku wallahi mu fito mu yaƙi wannan abin, mu da kanmu ba.
Don kun yi shiru ba, Allah nake gaya muku, za ka samu matsala a gidanka, sai a maka zanga-zanga. Yawwa, mu fito mu yaƙi wannan abun, a zauna lafiya, a bi zaman aure, iyaye 'ya'ya su hidima, wannan mata su hidima, kai ma namiji kai hidima, kar ka bata da yunwa, kar ka bata da talauci, ka kai ta asibiti, ka ba ta kuɗin kitso, ka ba ta kuɗin abinci, ka kama mata gida, ka sama mata abin da za ta yi, ka taimake ta. Duk wannan wajibi ne addini kai. Kai ma kuma ka dawo gida, ita ma kuma ta hidima, ta yi wa yara wanka, ta musu wanki, ta gyara musu kaya, ta share gida, ta yi tsafta, ta yi duk abin da inda hali da ɗan aiki an samu dama yar aiki a kawo mata. In babu, ba hali, ki hajiya ibada ce. Ina gaya muku wannan, wani ne aka yi aure, aka zo sai aka tambaye shi yan aiki guda nawa ne aka kama masa. Ya ce to, aure ne ba aka yi za a kawo shi ne uban yake tambaya yar aiki nawa aka ɗauka maka, ba ma dai ba, guda nawa? Ya shiru, aka ce a ba zai yi sai da yan aiki. Auren da ba yau kenan, sai da ya je ne. Sai su zauna su ta kallon TV. Wallahi abinci yanzu namiji akwai wanda yake da ra'ayin shi baya iya cin abincin wani in ba da iyalinsa ba, saboda bai da garanti, musamman lokacin da babu security. Wai sai mace ce wai ba za ta maka abinci, wai sai dai yar aiki maza ma ka ganta kamar daga kabari, ita za ta tura maka abincin ta kawo maka. Ita kawai abin da matarka za ta yi, ta ɗauko ta kawo, wai ba za a bari ta kawo maka wani saboda kar ma ka ganta, amma ita za ta yi abincin. Ita matarka ba za ta yi ba, ita tana kwance, ita hajiya ce. To wani bai da ra'ayin ya ci abincin wani sai na me? Sai na kaza. Wallahi ko yau ɗin nan jiya wani ya zo yake mun fatawa, ya ce wallahi malam, yau sama da wata 3 kai, ya ce tun azumi matata ta kaurace mun, ba ta bani abinci tun azumi har yau. Ya ce na gaji, na zo ne fatawa ne wallahi ba. Dole sa ina gaya muku wannan da kuka ganin ina zafi zafi nan, ni na san me yake damuna. Ya ce tun azumi, tun azumi. Ya ce wallahi malam, ba zagi ba duka ba komai, wallahi tallahi ba ta gaishe ni, ta hana 'ya'yanta su gaishe ni wallahi. Ya ce kuma wallahi in dai na dawo sai dai in tsaya a wuri kaza, in je in bi layi, in tura a siyo min abinci. Wani lokacin na ji kunya kar a gani, in tura yara a je a siyo min. Mota ta duk a cike take da take away na abinci. Ya ce wallahi malam, ta dalilin ta ulcer ya kama ni, yanzu gashi a gigice nake kullum maganin ulcer, saboda yunwa, kwana da yunwa. Wani lokacin na dawo a gajiye, ba zan iya fita ba, ba ta. Ya ce malam, na rasa yanda zan yi da ita. In na kore ta ce wallahi ba zan tafi ba, zaman 'ya'yana nake yi. Ta hana ƙaro. Ta hana. Yanzu wannan duka kana ji ko ba za ka taɓa jin ana magana akan wannan cewa a nemi hakkin wannan mutum a taimaka masa ba. Yanzu amma inda wani ne mutum ɗaya ya ɗan yi wani abu na rashin kyauta, ka ji a rediyo suna faɗa, suna maimaitawa, kaza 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 kaza.